أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 27 ga watan Safar, wata na biyu a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu a cikin wannan makaranta mai albarka, Madarasatu Nurul Qur'an, domin ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma. Muna bisa kan Suratu Sad, sura ta 38 a jerin surar Alkur'ani mai girma mai ayoyi 88. Karatunmu da ya gabata mun tsaya ne bisa kan aya ta biyu. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta uku, faɗin Allah ta'ala: kam ahalakna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص.
Na'am.
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Allah ta'ala ya ce: kam ahlakna min qablihim min qarni, nawa ne muka hallakar gabaninsu na daga karnoni. Fanadau, sai suka yi wato ihu na neman agaji, wala tahina manas, ba lokacin da ya kamata su nemi malaba ba. Wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum, kuma suka yi mamaki don mai gargaɗi ya zo musu daga cikinsu. Wa qala al-kafiruna, kuma kafirai suka ce: hadha sahirun kadhab, wannan mai sihiri ne maƙaryaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: kam ahlakna min qablihim, nawa ne muka hallakar gabaninsu, min qarni, na alƙarnoni. Ma'ana Allah yana magana da mutanen Makka, ya ce al'ummomi masu tarin yawa dubbai guda nawa ne muka hallakar gabanin su kafiran Makka a cikin waɗanda suka shuɗe suka wuce. Allah ta'ala ya ce lokacin da muka hallakar da su sun ɗora ɗaga murya suna neman agaji, suna wato kururuwa ta neman agaji, amma sai dai lokacin da ba lokacin da ya kamata su nemi wannan agaji ba. Kenan Allah yana tabbatar wa kafiran Makka cewa su yi hattara abinda Allah ta'ala ya aikata da al'ummomin da suka gabace su masu tarin yawa na hallakar da su. Sanadiyar hallakar da su shine saboda sun ƙaryatar da manzannin Allah, sun kafirce ma Allah. To don haka kenan kuma kafiran Makka ku yi hattara, kar ku aikata kwatankwacin abin da suka aikata, sai irin abin da ya same su kuma ya same ku. Kam ahlakna, kaga kam wannan tana nuna yawa, kam tana nuna yawa. Ta anan matsayin kawai matsayin maf'ulun bihi take na ahlakna a mahallin nasaba. Kenan nawa ne muka hallakar masu yawa, ai adadi mai yawa ne wanda ba su kilguwa, mun hallakar da su min qablihim min qarn, kahin su na alqarni. Shi kuma kalma alqarn abinda take nihi, wato ana fassara shi da fassara biyu. Alqarn ana fassara shi da cewa al'umam, al'ummomi. Sannan ana fassara alqarn da cewa ma'ana muddatun min zaman, kenan wani ɗan lokaci ana ce mai alƙarn, wanda cikin abin da ya shahara cikin maganganun malamai shine ƙarni guda shine shekara 100. Don haka kenan Allah ya ce mun hallakar da mutane masu yawa wanda suka rayu ƙarni bayan ƙarni, ƙarni bayan ƙarni, masu tarin yawa. Kenan cikin wannan aya idan muka lura akwai ababe guda uku. Abu na farko, Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labarin cewa ya hallakar da kafirai waɗanda suka gabata masu tarin yawa. Dalilin hallakar da su, Duk da ba a faɗe shi nan ba, a wasu wajaje Allah ya bayyana dalilin shine kafirci da ƙaryata manzannin Allah. To sannan cikin ayan nan sai Allah ta'ala ya tabbatar da cewa lokacin da azaba ta zo makafiran, sun ɗora kururuwa suna neman agaji. Abu na uku shine Allah ya ce sai dai lokacin da suka yi nemi wannan agaji ba lokacin da ya dace ba ne. Ba lokacin da ya dace ba ne su neme shi. To kaga abu na farko shine cewa Allah ya hallakar da kafirai masu tarin yawa. Wannan kamar ayoyi masu yawa Allah ya faɗi haka a cikin Suratul Isra'i. Allah ta'ala ya ce wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuhin. Nawa ne muka hallakar na alƙarnoni masu yawa bayan Annabi Nuhu? A cikin Suratul Furqan Allah ta'ala ya ce wa adan wa thamuda wa ashabar rasi wa qurunan baina zalika kathira. Da adawa da samudawa wa ashabar rassi da ma'abutan rijiya wa qurunan baina zalika kathira, da alƙarnoni waɗanda suke tsakanin haka masu tarin yawa. Wa kullan darabna lahul amsal wa kullan tabbarna tatbira. Kowanne mun buga musallai wato a gare su, kowanne Allah ta'ala ya ce mun darkake su darkakewa. Haka Allah ta'ala wato ya faɗi a cikin Suratul Talaq, ya ce wa ka ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadida wa azabnaha azaban nukra fadhaqat wabala amriha wa kana aqibatu amriha khusra. Nawa ne na daga alƙaryoyi atat an amri rabbiha wanda suka saba wa umarnin ubangijinsu, fahasabnaha sai muka yi masu hisabi hisaban shadida, hisabi wanda yake mai tsanani, wa azabnaha azaban nukra. Allah ta'ala ya ce kuma muka azabtar da su azaba ta kyama. Fa zaqat wabala amriha, suka ɗanɗani sakamakon al'amarinsu, wa kana aqibatu amriha khusra, kuma ya zamo ƙarshen al'amarinsu shine asara da taɓewa. Haka Allah ta'ala ya faɗi a cikin Suratul Anbiya, ya ce wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin falamma ahassu ba'sana idha hum minha yarkudun la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun. Allah ta'ala ya ce nawa ne muka hallakar, wato nawa ne kam qasamna min qaryatin, alƙarya nawa ne muka karya ƙashin bayanta muka hallakar da ita. Sai Allah ya ce kanat zalima, wadda ta kasance azzalima da kafircin da take yi wa Allah, kanat zalima ta kasance azzalima da ƙaryata manzannin Allah ta'ala da take yi. Haka ma a cikin Suratul A'raf Allah ta'ala wato ya tabbatar da haka, yace ya hallakar da alƙarnoni masu yawa, faja'ahum ba'suna bayatan aw hum qa'ilun, sai azaban mu ta zo masu cikin dare lokacin da suke kwana, aw hum qa'iluna, koko lokacin da suke kailula suna kwanan rana. Sai Allah ya ce fama kana da'awahum idh ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimin. To wannan yana nuna ma wa'annan mutanen waɗanda Allah ya hallakar al'ummomin da suka gabata, lokacin da azabar Allah take zo masu suna ihu suna neman agaji. To wannan ihun suna yin shi ne wato da nau'i biyu. Akwai lokacin da suna ihu na neman agaji tare da cewa suna maimaita cewa lalle mu azzalumai ne, lalle mun kasance azzalumai. Ma'ana suna tabbatarwa da kansu cewa hukuncin da Allah ya masu hukunci ne wanda ba na zalunci ba, saboda su ne suka zalunci kawunansu, sun cancanci Allah ya masu wannan hukunci. Shine abin da Allah ya faɗi a nan cikin Suratul Anbiya, kuma ya faɗi a can cikin Suratu Al-A'raf. To sannan kala na biyu shine suna ɗaga murya suna ihu na cewa sun tuba sun yi imani da Allah. Shi kuma Allah ya faɗe shi a can ƙarshe-ƙarshen Suratu Ghafir, a inda Allah ta'ala ya ce falamma ja'ahum ba'suna, a lokacin da azabar mu ta zo masu, qalu sai suka ce amanna billahi wahdahu, mun yi imani da Allah shi ɗaya, wa kafarna bima kunna bihi mushriki, mun kafirce ma abinda muka kasance muna yin shirka da shi. Ana abinda muke hada Allah da shi duka mun kafirce mashi, yanzu mun yi imani da Allah shi kaɗai. Yaushe suka faɗi haka? Lokacin da suka ga azaba. Shi yasa Allah ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana, imanin su bai kasance ba yana amfanar su lokacin da suka ga azabar. To kenan wannan mas'alai na ƙarshe na cewa lokacin da aka ga azaba ƙuru-ƙuru ga ta tazo, to lokacin imani ba ya amfani. Amma in kahin zuwan azaba ne, Kamin mutum ya ga azaba ta zo ƙiri-ƙiri, to kowane lokaci Allah ta'ala yana shirye da ya karɓi tuban duk wanda ya tuba. Amma nan da Allah ta'ala ya ce fanadaw wala tahina manas, kaga ya dace da cewa falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Kenan imanin su bai amfane su ba lokacin da suka ga azabar. To nan ma Allah ta'ala yana faɗa wa kafiran Makka cewa ya hallakar da alƙaryoyi masu yawa, kamar yadda ya faɗi ya ce fakam ahlakna min qaryatin kanat zalima, nawa ne muka hallakar na alƙaryoyi wanda suka kasance azzalimai. To wato ire-iren waɗannan ayoyin cikin Alƙur'ani suna da yawa wanda Allah ta'ala yake tabbatar da cewa ya hallakar da kafirai masu yawa, kuma sun ɗora neman agaji da suka ga azaba. Sai dai abin da Turawa suke cewa c'est trop tard, les médecins après la mort. Don haka lokaci ya riga ya ƙure masu. Na'am. Sai Allah ta'ala ya ce fanadaw wala tahina manas. Wannan kalmar ta wala tahina manas, walata la wannan annabiya ce wanda aka sani a Larabci, sai dai an ƙara mata ta. Wannan ta dama ana ƙara ta cikin wasu haruffa, kamar yadda ake ƙara ta cikin summa sai a ce summata, ko a ƙara ta cikin rubba sai a ce rubbata. To haka nan ma aka ƙara ta cikin la aka ce lata. Don haka fanadau wala tahina manas. Kalmar manas abin da take nihi, tana nihin kenan wurin gudu, wurin tsira, malaba. Yasa aka fassara ta da manas almalja'u, manas almau'ilu, manas almafarru, manas alwazaru, wanda duka Qur'ani ya ambace su, kallala wazar, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratul Qiyama, Allah ya faɗi a cikin suratul Kahfi, yace wato falan yajidu min dunihi mau'ila. Kaga mau'ila shine manasuqin nan. Allah ta'ala wato ya faɗi almafarru a cikin wata aya. To haka kenan duk ire-iren waɗannan kalmomin, ita ma kalmar manasu haka nan ne take ne. Idan ka fassara cewa suka nemi agaji lokacin da ba lokacin neman agaji ba yayi, suka nemi agaji lokacin da ba lokacin gudu ba, ko suka nemi su gudu lokacin da ba lokacin gudu ba, ko suka nemi malaba lokacin da ba lokaci ba ne na neman malaba ba, shine manasu wannan yake nihi. Domin a Larabci aka ce wato annausu, to ana nihin at-taqaddum, aka ce albausu ana nihin at-ta'akhkhur. To sannan kuma ana amfani da shi da ma'anar wato nasa, ma'ana ya gudu yana neman malaba akan wani abu da ya same shi. To shine Allah ta'ala ya ce fanadau wala tahina manas. Sai Allah ta'ala ya ce wa ajibu, kuma suka yi mamaki, an ja'ahum munzirun minhum, dan mai gargaɗi ya zo masu daga cikin su. To wannan kalmar ta cewa wa ajibu, suka yi mamaki, su wane ne suka yi mamaki? Su kafiran Makka wanda ake magana a kansu ko? Suka yi mamaki. Me ke sa a yi mamaki? Abin da ke sa mamaki shine idan mutum ya rasa dalilin faruwar abu. In mutum ya rasa dalilin faruwar abu ya ɓuya gare shi, me yasa abu kaza ya faru baka sani ba, sai ka yi mamaki. To shi yasa Allah ta'ala ya ce suka yi mamaki an ja'ahum munzirun minhum, dan mai gargaɗi ya zo masu daga cikin su. Waye mai gargaɗin? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me ake nihi da daga cikin su? Ma'ana dan adam ne, mutum ne Allah ya turo, kuma balarabe dan uwansu irinsu. Suka gane shi yana rayuwa irin tasu, yana cin abinci irin yadda suke ci, yana shan abin sha irin yadda suke sha, yana tahiya kasuwannai, yana dukkanin abin da yake samun ɗan adam shi ma yana samun shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama in ana zahi yana jin zahi, in ana sanyi yana jin sanyi, in ana rana yana neman inuwa. Manzo Allah sallallahu yana rashin lahiya. Dukkanin abubuwan da suke samun ɗan adam suna samun. Sai suka ce, sai suka yi mamaki, ya za a yi a ce Allah ya turo manzo daga wajen Allah kuma a ce mutum ne? Suka ce wallahi wannan abun mamaki ne, bai kamata ba. To me ya kamata ya kasance ya ku kafirai? Suka ce abin da ya kamata shine a ce mala'ika ne aka tura. Lokacin za mu gane cewa da gaske ne daga wajen Allah ya so. A ce mala'ika ne aka aiko mamu domin ya isar da sako. Suka ce kaga in mala'ika ne wannan kai tsaye ɗabi'an shi ba irin namu ba ne, baya cin abinci, baya shan abin sha, baya duka irin harakokinmu. To su a wajensu in aka aiko mala'ika, wannan shaida ce ta tabbas cewa wannan ɗan aike ne daga wajen Allah. Amma in aka aiko mutum, to wannan abin mamaki ne. Wannan mamakin da Allah ya faɗi na kafirai, Ya faɗe shi a farkon suratu Qaf. Allah ya ce Qaf wal Qur'anil Majid, sai ya ce mi bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum. Allah ya ce kafirai sun yi mamaki don mai gargaɗi ya zo musu daga cikinsu. Faqala al-kafiruna hadha shay'un ajib. Kafirai suka ce wannan abun mamaki ne. Wannan mamakin Allah ya faɗe shi a farkon suratu Yunus. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Ra, tilka ayatul kitabil Hakim. Sai Allah ya ce akana linnasi ajaban an auhaina ila rajulin minhum. Shin yanzu ya kasance mamaki ga mutane domin mun yi wahayi zuwa ga wani mutum daga cikinsu? Wannan abin mamaki ne ga mutane? Wannan mamakin Allah ta'ala ya ambata shi cewa mutanen Annabi Nuhu sun yi irin wannan mamakin su ma. A cikin suratul Araf Allah ta'ala ya ce Annabi Nuhu ya ce masu awa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum walitattaqu wa la'allakum turhamun. Shin kun yi mamaki ne dan gargaɗi ya zo muku daga Ubangijinku a hannun wani mutum daga cikinku domin ya ja kunnuwanku domin ku ji tsoron Allah ku samu rahamar Allah? Allah ya faɗi cewa wato haka mutanen wannan Adawa su ma sun yi irin wannan mamaki ko wa ajibu wa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum wa dhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di Nuh, da sauran ayoyi wanda Alƙur'ani ya tabbatar da cewa kafirai sun yi mamaki. To me mamakin? Saboda mutum ne ko? Shine abin mamaki. Suka ce inda ba mutum ba ne, wani mala'ika ne, da babu wani abin mamaki. To wannan cikin Alƙur'ani Allah ya yi ta kawo inda kafirai suke musu suna ƙyamar a ce mutum aka aiko. Shi Allah da ya tashi turo annabin ƙarshe zaɓaɓɓen shi, mutum ya turo ko ba mutum ba ne? Mutum ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum ne ko ba mutum ba ne? Mutum ne. Wannan shi ne ma abin da aya take tattauna a kan shi. Kafirai sun yi mamaki don mi Allah zai turo mutum. Har ma suka yi ta'aza ma Allah ke siyan wajaje da dama suna menene yasa za a turo musu mutum. Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratu Al'an'am ya ce wato kafirai sun ce laula unzila ilaihi malak, me yasa ba a saukar da mala'ika ba? Sai Allah ta'ala ya ba su amsa ya ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Ai ko da mun turo shi mala'ika, to mala'ikan sai mun mai da farmakin shi irin ta mutum saboda ya dace da ku. Aka tura mala'ika za a yi ku fahimci juna? Ya ne za a yi a fahimci juna? Ko mala'ika inda zai fito da kamancece ne yashi yanda Allah ya halice shi, ba lalle ba ne a ce wa'azin zai yi. Kuma sannan shi Allah yana son in annabawa suka zo suka yi wa'azi, ya zama mutum ya karɓa saboda ya gamsu ya yarda, ba wai tilasta shi ba ne akai. Amma mala'ika ne zai ma wa'azi ka ƙi karɓa. Yanzu da mala'ika ne ya sabko, mala'ika sai ya yi haƙuri kawai ta ce ma ka bi Allah kana shigantaka. Ana ce ma ka bi Allah ka zo ka yi imani, kai kuma kana bauɗewa, kana ƙiyawa, kana sabon Allah, kuma mala'ika ta kallon ka haka nan, ai kwaɗe kaza. Don haka yana cikin hikimar Allah da ya turo mutum, shi yasa Allah ya yi ta ba kafirai amsoshi da dama, su kuma sun yi ta tsananta tambayoyi da yawa. A cikin suratul Isra'i, Allah ta'ala ya ce wato kafirai sun ce wa ma mana annasa an yu'minu, babu abin da ya hana mutane su yi imani idh ja'ahumul huda, lokacin da shari'a ta zo masu, illa an qalu, kawai abin da ya hana su imani shine sun tsaya suna cewa a ba'atha Allahu basharar rasula, yanzu Allah zai turo manzo mutum. Wannan ke son kin ita ce ta daure makafirai, shine kuma abin da ya hana su imani. Wai yanzu Allah ya ce ya turo ɗan aiken shi, kuma ɗan aiken nan na Allah kuma mutum, a ba'atha Allahu basharar rasula. Sai Allah ya ba su amsa sai ce mi qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innin lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Inda mutane, inda mala'iku ne ke rayuwa bisa ban ƙasa, Allah ya ce da shi ma ɗan aiken sai mu aiko mala'ika. Amma mutane ne ke rayuwa bisa ban ƙasa, kenan yana cikin hikima a turo masa mutum kwatankwacin su. A cikin suratul mu'minuna Allah ta'ala ya ce wa qala al mala'u min qaumihi alladhina kafaru wa kadzabu bi ayatina wa kadzabu bi liqa'il akhirati wa atrafnahum fil hayati dunya ma hadha illa basharun mithlukum.
Ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun wa la in ata'tum basharan mithlakum innakum idhan lakhasirun. Kafirai sun ce wato ai wannan ba kowa ba ne, mutum ne irin ku, yana cin abinci irin yanda kuke ci, yana shan abin sha irin yanda kuke sha. Sai suka ma junansu wasiya cewa kawai a bauɗe, a ƙiya, a ƙi imani. Amma suke ce ma junansu wala in ata'atum basharan mithlakum, wallahi in kuka ma mutum irin ku da'a, mutum ba abin da yake ku, yana da hanci kuna da hanci, yana da baki kuna da baki, yana da kawahuwa kuna da kawahuwa, ya ci abinci ku ci abinci, ya yi kwana ku yi kwana, duk abin da kuke yana yi, kuma ya zo ya ce muku daga wajen Allah yake, Allah ya aiko shi. Suka ce in kuka ma mutum irin ku da'a, innakum idan la khasirun, ai kawai kun zama ya asara, kun tauka asara in dai kuka ma mutum da'a irin ku. Amma suka yi izgili ga wa'azin shi, aya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban wa idhaman ko annakum mukhrajun, hayhata hayhata lima tu'adun. To haka Allah a cikin wannan sure, suratul mu'minun, wajaje da dama Allah ya maimaita cewa kafirai sun yi ta musan a ce annabawan da aka aiko masu mutane. A da Allah ya turo annabi Nuhu cewa suka yi mi? Wannan ba kowa ba ne illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaikum. Mutum ne irin ku, kawai so ne yake samu ɗaukaka akan ku, shi ya samu matsayi, ku ku tsaya ku zama kaskantattu. Ya zo ya ce shi annabi ne, bayan gaban ku aka haife shi, kun ga lokacin da ya rayu, kun ga tasowan shi, ya zo ya ce shi annabi ne, dukkan ku sai ku tsaya ƙarƙashin shi. Yana dan haka yuridu an yatafaddala alaikum walau sha Allahu la'anzala mala'ikatan. A inda Allah ya ga damar mu yi imani da sai ya saukar da mala'iku. Dan haka suka ce kawai ba gaskiya ba ne. A can gaba in ka ci gaba da karatu cikin suratul mu'minun, sai ka tar da inda kuma kafirai suka ƙaryatar da Annabi Musa da annabi Harun. Me yasa suka ce? Suka yi wato anu'minu li basharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun. Yanzu mutane biyu kwatankwacin mu za mu imani saboda su, kuma alhali mutanen nasu ma waɗanda suke cewa cikin ƙabila su suka fito, su bayin mu ne, bauta mu suke, ƙalƙashin mu suke, kuma mu mu zo mu bi su. Ƴaƴan muka bi su kamar sun zama su suke sama gare mu. To in zaka karanta Alƙur'ani zaka ga a tarihin kafirai tun na da fil azal, babban dalilin da yake hana kafirai bin annabawa shine kallon annabawan matsayin mutane, kuma ganin cewa bai kamata ba Allah ya turo annabi mutum. Wannan shine daga cikin Alƙur'ani ya maimaita wannan, kamar yadda nace da yawa ne wajajen da ya maimaita. Da za a yi tarata to sai za ka ji suna da yawa. Kadiba har samuda wannan jibga jibgan nan da Allah ya halitta, su ma sai da suka faɗi irin wannan magana ko da Allah ya ce kazzabat samud bin nuzur, sai ya ce min faqalu abasharun minna wahidan nattabi'uhu, cha suka yi abasharun minna wahidan, yanzu wani mutum guda ɗaya ƙwara ɗaya a cikin mu nattabi'uhu shine za mu tsaya dukkan mu bi, inna idan lafi dalalin was'ur, in mun yi haka ai muna cikin bata kawai da rudu. Allah ta'ala ya ba su amsa ko bai ba su amsa ba? Ƙarshe sai suka ce ai mutum ne, don haka kazzabun ashir ne ko? Sai Allah ya ce sayalamuna gadan manil kazzabul ashir. Gobe za su gane wane ne maƙaryaci, wane ne mutumin banza. Tunda sun ce kawai maƙaryaci ne mutumin banza, sai Allah ta'ala ya ce gobe za su gane. Ba gobe Talata ba ke ne ko? Gobe alƙiyama. Allah ya ce za su gane waye maƙaryacin, waye mutumin banza. Allah ta'ala ya ce za su fahimci haka. Don haka wannan yana cikin manya-manyan abubuwan da suka hana kafirai imani da musulunta. An ja ahum munzirun minhu, dan mai gargaɗi ya zo musu daga cikinsu. To tunda wannan shi yasa suka yi mamaki, kuma dama na ce daga cikin abubuwan da suke sanya mamaki akwai mi? Akwai rashin sanin dalilin faruwar abu. Shi yasa Laraba suke cewa idza urifa sabab batala al'ajab. Idan aka san dalili to shikenan al'ajabi sai ya gushi. Ai kana al'ajabi ne dama in ka rasa dalilin faruwar abu ko? To sai Allah ya ta kawo masu dalilan da suka sa ya turo annabawa mutane. Bai turo mala'iku ba, bai turo aljannu ba, bai turo dabbobi ba, bai turo wasu halittu ba daga cikin halittun shi. Kawai ya turo mutane. Allah ta'ala wato cikin amsar da ya ce annabi ya basu sai ya ce qul ma kuntu bid'an minar rusul. Ka ce ni ba ni ba ne farkon manzanni. Ai an yi manzanni iri-iri kahin ni ko? Amma akwai manzon da ya zo da sifa ta mala'ika. A'a, kenan ku Ƙuraishawa Bai dace da ku ba a ce kuna mamaki don me Allah ya turo mutum, saboda kun san tarihi an yi annabawa wanda ko da a ce ku ba ku da karatu to kun dai ji labari an shayin annabawa. Shin waɗancan da aka yi duka ba mutane ba? To ni ma ma kuntu bid'an min ar-rusul, ba ni ba ne farkon manzanni, balle a ce na zo da wani sabon abu ko wani sabon salo ko. Duk irin abin da manzannin da suka wuce suka zo da shi, shi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kwatankwacin shi ne ya zo da shi. Daga cikin amsar da Allah ta'ala ya ba su, kamar cikin suratul Furqan, wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Kaka ce me yasa wannan manzo da aka aiko a ce wai dan aikin Allah ne, amma yana cin abinci, yana tahiya kasuwa? Laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Me yasa ba a aiko mala'ika ba tare da shi ya dora gargaɗi yana tahiya, in ya ce eh Allah ya ce kaza, mala'ika ya ce gaskiya ne, yana ya zama tare da shi suke gargaɗi. In ka ci gaba da karatu sai ka tarda inda Allah ta'ala ya ba su amsa ko ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalina. Mu da masu Allah tunda ake ba mu taɓa aiko wasu annabawa ba gabaninka, illa innahum la ya'kuluna at'ama wa yamshuna fil aswaq. Wanda duk muka aiko suna cin abinci suna zuwa kasuwanni. Ba a taba aikowa ba balle a ce a an yi wani abu wanda ya saba ma da. A cikin suratul anbiya sai Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at'ama wa ma kanu khalidin. Allah ta'ala ya ce ba mu taɓa aikowa ba gabaninka, ba mu taɓa aiko ba sai wato illa rijalan, sai mazaje. Kullum mazaje ne cikin mutane muke aikowa, kuma nuhi ilaihim, mu ɗora yi masu wahayi. Fas'alu ahla dhikri, ku tambayi wato waɗanda suke da ilimi, Yahudawa, ku tambaye su a littafin da suka karanta, in kuntum la ta'lamuna, idan ku Larabawa kun kasance jahilai ba ku da ilimi. Sai Allah ya ce wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am. Kuma annabawan nan ba mu sanya su ba suka zamo gangar jiki kawai wadda ba ta cin abinci. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am wa ma kanu khalidin. Haka a cikin suratul Nahl Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim, kamar yadda ya maimaita kwatankwacin haka cikin suratul Yusuf ko haka Allah ta'ala wato ya faɗi a cikin suratul Nahl ya ce wa laqad arsalna min qablika rusulan wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Gabaninka mun aiko da manzanni, waɗannan manzannin mun sa suna da mata suna da ɗiya. Ba wai wasu halittu ba ne daban wanda ba su da ɗabi'u irin na 'yan adam, a'a, su ma suna da mata, suna auren mata, sannan kuma suna da zuri'a. To haka a cikin ayoyi daban-daban na Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ba su amsa dalilin da yasa ya aiko mutane manzanni shine domin su dace da su mutane kuma domin su iya fahimtar juna. A cikin suratu Ibrahim Allah ta'ala ya ce, a cikin suratu Ibrahim ma za ka ga inda gaba ɗaya annabawan Allah ne aka tuhumce su, me yasa kuka zama mutum? In antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya abu da aba'una ko? A ce ai ku annaba kai mutane ne kwatankwacin mu, abin da dai kuke nihin ku zo ku mamu dubara ku hana mu bin gadin gadin na iyaye, gargajiyan mu, abin da muka tarda kakanni da iyaye na yi, ku kange mu ku hana mu ku ce ba kyau. Dan haka mu muna shakku ba mu imani da ku ba. Can gaba sai Allah ya ba su amsa me yasa ya turo mutane ko? Qalat rusuluhum, sai manzanninsu suka ce in nahnu illa basharun mithlukum, lalle mu ba kowa ba ne, mutane ne kwatankwacin ku, walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi, sai dai shi Allah yana yin baiwa ga wanda ya ga dama daga cikin bayin shi. Mutum sai Allah ya mai baiwa, kana ganin mutum ne sai Allah ya mai baiwa, to mutum ne sai Allah ya mai baiwa wadda bai maka ba, ya bashi annabta, ya sabkar mai da wahayi, ya aiko mai da littahi, kawai sai ka bijire ka ce baka yarda ba, ka ce ai gaban ka aka heci duka, yaushe ne ya taso? To wannan wato irin kangarewa ce ta Fir'auna ko? Fir'auna ma da Annabi Musa ya zo mashi ya ce Allah ya aiko shi, ni Fir'auna ya ce dariya ya ce ba Musa ba ne. Haka ya ce ko ba Musa ba ne, alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin, yaushe aka heka duka duka?
Nan gaban mu ka taso da 'yan shekarunka, mu muka rene ka cikin gidan nan, aka shayar da kai, aka maka komi. Yanzu haka ka kalli tsabar idan muka ce kai ɗan aikin Allah ne Musa. Eh, amma ya ɗora ƙalubalanta shi da cewa mi wai yana da wani laihi da yayi. An wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta minal kafirin, kuma ka aikata aika aikar da kaina ka gudu, kana cikin ma masu bijire mani, wanda suka bijire ma kyautatawa da na yi masu. Don haka wato irin wannan ɗabi'ai ta kafirai ba ya dacewa a ce wani musulmi ya ɗauki kwatankwacinta. Don haka Allah ta'ala ya ce wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum, ko sun yi gargaɗi saboda mai gargaɗi daga cikinsu ya zo masu. Sai Allah ya ce wa qalal kafiruna, kuma sai kafirai suka ce hadha sahirun, wato wannan ɗan sihiri ne. Waye ɗan sihirin? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama suke nihi, wanda ya hi kowa kyamar sihiri, ya hi kowa nisa da sihiri, sai suka ce aikin shi. To wannan yana nuna maka cewa wato aiki irin na annabawa akwai ƙayoyi bisa hanya, akwai ƙarangiya, akwai bala'o'i daban-daban. Jiho annabi ya hi kowa gaskiya, amma aka kalle shi aka ce mai makareci. Ya hi kowa gaskiya a duniyan nan, amma saboda ya zo da saƙo daga Allah sai suka ce shi makareci ne. Annabi ya hi kowa taka tsantsan game da gudun a yi ma Allah shirka, amma gaba ɗaya shi an ce masihirci ne, wasu ma suka ce boka ne. Ko akwai ayar da ta ce sun ce mai boka. Ka dibi boka, aikin boka. Wato musulunci ya yi gabas, bokanci ya yi yamma, ba su haɗuwa. Amma aka ce shi annabin ma kawai boka ne. Abin da duk abubuwan da ya hi kyama kuma ya hi kowa tsarkaka daga gare su, shi aka liƙa mai. Aka ce boka ne, aka ce mawaƙi ne, aka ce ɗan sihiri ne, aka ce mai ƙirƙiran ƙarya ne, aka ce asatirul awwalin, tatsuniya ce irin ta mutanen farko, da sauran maganganu daban-daban. Don haka Allah ta'ala ya ce wa qala al-kafiruna, kafirai suka ce hadha sahirun, kai wannan ɗan sihiri ne. To miye dalilin da yasa suka ce mai ɗan sihiri? Domin su Larabawa sun san ɗan sihiri shine yake zuwa da wani shiddabaru na maganganu. In yayi wasu maganganu ya maganganu kawai sai ya buga ma kai shi kenan, baka san lokacin da zaka zai sa kai abu ba. To a da a tarihi shi aka ce mutum boka ne ko ɗan sihiri, na farko dai Allah ba shi baki, sai ka ji cewa yana da baki wanda ka lallame ka kaɗai in yayi sai ka yi watsi da kuɗinka ka tashi ka tai. Ba gana wurin ba idan mutum ya je wajen boka ba, wasu bokayen har yanzu suna da irin wannan salon na iya magana. To akwai ma bokan da babu wani aljannu, kawai ƙwarewa ne, ya iya bakin shi ne. In ka zo kawai zai ce maka a da ya kalle ka ta dama hankali ka rikice dai da farko, shine abin da zai fara maka. Dama da ka shigo wajen shi sai ya fara rikitar da kai, duk wani lissafin ka da tunaninka gaba ɗaya ya bashi. Kawai ka ji yana ihu yana gaggaba dariya shi kaɗai. Da ka tunkaro sai ci kai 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 tsaya na. Ka ga mutum da darajar shi da girman shi, boka na ba shi order. Tana bokan wato wani ƙazami ne koma baya, ya ce mai tsaya nan sai ya kankame ya tsaya. Ce to nan gabanka da ka taka kafa ka sai bisa kan aljani, aljani ne hiriru ko ya zai wani suna can wurin ko aljani bahalulu. Ya ce don haka da ka taka kafan ka sai bisa kan shi, don haka ɗan kewaye haka ka taho. In ka kewayo ya ɗora gaggabar dariya, nan dariyar da yake ya maka shigantaka ta ciki. Sai ya sa ka kewayo, in ka kewayo duka ya gama rikita ka ya tsorata ka kamin ka iso inda yake. Don zama dole ka saurari wahayin shi ba. Haka sai ya maka umarnin da ya ga dama ya sa ka. Akwai bokan da wallahi baya aiki da aljannu, kawai bakin shi ne. Ka gaya mai matsalolinka sai ya karkaro itacen da ya ga dama da duk bawon da ya ga dama ya halhaɗa ma a dake, ya ce wannan ka je ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Abin da yake nihi tun da kai sakarai ne ko? Je ka yi. Yanzu idan ka je ka yi sai ka dawo ka ce wallahi matsalan nan dai har yanzu bata. To sai tambaye ka ya kai. Shi fa ba kuskure sai dai kai kai. Yanzu in sai da yasa ka sha wahala ka yanka sa da raƙumi da rago da waye da waye, kaga ai an ji jiki ko. To bayan an haka sai ya kai. Ce a da naje maganin kawai barbaɗa shi na yi. Wallahi in ya rena ma hankali sai tambaye ka wani abu wanda da farko bai gaya ma shi ba. Sai ce yau da zaka barbaɗa wani waje ka kalla.
Da farko bai ce maka kalli wuri kaza. In ka ce gabas, ya ce nan ka ɓata. Duk ma inda ka ci nan za ka kama kai. Ce ai da zan barbaɗa shi sai da na kalli gabas. Ce ai ya kaji inda lamarin ya ɓaci. Ai ba gabas ake kallo ba, shi sai an kalli kudu ne ake barbaɗa shi. Yanzu gaba ɗaya asarar kuɗinka da kai sai ya taƙaice ma idan akan me? Akan rashin kallon kudu. Sai ka ce to yanzu me mahita kenan? Sai ce sai an sake. Yanzu cikin bi'a guda, ko dai ka yarda a sake an kashe ɗaruruwan kuɗi, tunda kai kana son buƙatar, in ka yarda aka sake riba ce gare shi, ko kuma ka ce a sai dai na ƙara dawowa, ka tafi shi kenan ya ci bilis kuma. Amma in ka ce ka yarda a sake, wallahi in za a yi sau 1000 zai kawo ma dalili 1000 wanda zai sa ce kai ka ɓata. Kuma ka kada wayanka da hankalinka, kuma sai ka koma kana zargin kanka, ayyaya wallahi kaga inda na kalli kuɗin na faɗa shi kenan. Wallahi ba kudu ba, in duka bangon duniyar nan zaka kalla kuma kawai shiriri ta ce, abin nan dai ba zai yi ba. Saboda haka Allah ta'ala wato ya tsarkake annabin shi game da irin waɗannan abubuwan, a ce mai boka, a ce mai ɗan sihiri, a ce mai duka. Shi Allah shi yake shigan ma annabi faɗa saboda matsayin shi a wajen shi. In ka karanta Qur'ani duk zaka ga inda Allah ya kore mai waɗannan abubuwan. Ai can karatun da ya gabata mun karanta ko, kafirai sun ce shi ba annabin Allah ba ne. Qul ladzina kafaru lasta mursala. Wuri nawa ka san cikin Alqur'ani Allah ya sabkar da ayoyi da zahi zahi yana tabbatar da cewa ƙarya ce suke kai annabi? Sai da Allah ya ce Yasin wal Qur'anil Hakim, sai ce innaka laminal mursalin. Sun ce lasta mursala, ya ce innaka laminal mursalin. To haka mana in sun ce boka ne, sai Allah ya ce a'a, ba boka ba ne, wala huwa bi qawli kahin, sha'iri ne, wala bi qawli sha'ir, da sauran wato wajaje. Don haka a nan Allah ta'ala ya ce wa qala al-kafiruna hadha sahirun. Kafirai suka ce wannan mai sihiri ne, kazzab, kuma makaryaci. Wasu malamai suka ce abin da yasa suka ce mai sihiri, saboda su a wajen su wai ya zo ne ya rarrabe tsakanin uwa da ɗanta, ya rarrabe tsakanin aboki da aboki. Ma'ana wannan wa'azin da ya dode ji wai wa'azi ne mai tada hankali, mai kawo rudani, don haka yana rarrabe tsakanin al'umma, yana sa a raba uwa da ɗanta, a raba uba da ɗanshi, yana sa a raba, saboda in ɗa ya fahimci gaskiya wadda manzon Allah ya zo da ita, uba bai fahimta ba, sun zauna tare, aga uban ɗan zai tafi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa sai suka ce mai ai wannan aikin nashi irin aikin 'yan sihiri ne, saboda su 'yan sihiri su ne suke rarrabe tsakankanin al'umma, su raba tsakanin aboki da aboki, su raba tsakanin ɗa da mahaihi, su raba, wato sihiri yana irin wannan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kafirai sun ce mai hadha sahirun, wannan ɗan sihiri ne, kazzab. Wato kazzab wannan siga mubalaga ne, kamar ka ce shirgegen makareci. Aka ce kazzab a larabci ya sha bamban da a ce kazib ko? Aka ce kazib shine makareci, ya wannan kazib ne, mai ƙarya ne. Amma aka ce kazzab shine wanda dama sifar shi aikin ne nashi, aikin shine shirga ƙarya dama. Kenan ɗabi'a shi ce, halin shi ne haka haka, tun da Allah halicce shi haka yake. Kawai shi wani irin makaryaci ne mai yawan ƙarya. Haka suka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya fi kowa gaskiya a duniya. Na'am.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد.
Na'am.
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Allah ta'ala ya ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida, shin zai mai da alloli gaba ɗaya su zama Allah guda? Inna hadha la shay'un ujab, lalle wannan abun mamaki ne. Wan talaqal mala'u minhum, sai wasu manya-manyan mutane daga cikinsu suka tashi suka tahi. Annabi suka ce ku tashi kawai ku tahi, wasu biru ala alihatikum, ku dage akan bautar gumakanku. Inna hadha la shay'un yurad, lalle wannan wani abu ne ake nihi. Ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, ba mu taba jin wannan ba a cikin addini na ƙarshe. In hadha illa ikhtilaf, kawai wannan ba komai ba ne sai ƙirƙiran ƙarya.
Allah ta'ala ya ce a ja'alal alihata ilahan wahida. Ma'ana kafirai suna mamaki, shin yanzu zai mai da alloli gaba ɗaya Allah guda? Wannan tun farkon fasarar suratu Sad mun ga dalilin sabkar wannan aya, wanda wato Abu Talib ne aka kawo ƙarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wajen shi. Mutanen Makka suka kawo koken shi cewa ya dame su. Abu Talib ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, menene kake so da mutanenka? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kalma guda ɗaya ce nake so gare su. Lokacin aka ce wasu manyan kafirai ma har sun zaburo sun ce kalma guda ɗaya, ƙwara ɗaya kalal, ka ce mu za mu ma baka 10 irin ta, faɗa ta muji. Ya ce so ne nake kawai ku ce la ilaha illallah. Sai suka fara mamaki suna tattaɓa hannuwa. Abin mamaki, a ja'alal alihata ilahan wahida. Don wani kafiri shi da ya ji an ce kalma ɗaya ce tal nake so gare su, in sun faɗi shi kenan, da ita kuma Allah ta'ala zai ba su ɗaukaka duniya da lahira. Suka nemi a faɗi kalme, wani ya cika bakin cewa ai irin ta ma 10 ma za mu baka, inda ya kalma ɗaya ce ai ba mu tsaya rikici da kai. Ko da manzon Allah ya faɗa musu cewa so ne nake ku ɗora cewa la ilaha illallah. To su kafiran Maka yanzu kana nihin larabcin ne kawai ke da wahala cewa la ilaha illallah, ko me ya hana su faɗi? Abin da ya hana su faɗi saboda sun san me ta ƙumsa, me ma'ananta. To wannan shine abin da wasu mu musulmi suka kasa ganawa, cewa ita kalmar shahada in ka faɗe ta to ya kamata a ce duk abin da ta ƙumsa kana aikata shi, kana tattare da shi. Ba ka faɗe ta ba ne kaɗai ake nema. Inda faɗin ta ne kaɗai tsakani da Allah, yanzu ba larabe kawai sai kasa cewa la ilaha illallah, kai da ke bagwari ma ka faɗi balle shi. Kuma ka je ka binciki kafirai, kafiri da dama zai ce maka, ka ce mai ce la ilaha illallah, sai ya ce la ilaha illallah, kuma ci gaba da kafircin shi. Kenan su larabawa ne, yaransu ne, sun san menene la ilaha illallah. Aka ce la ilaha, duk duniya babu wani wanda ya cancanta a bauta mashi irin bautar da ake ma Allah, babu shi. Ba ama annabawa irin bautar da ake ma Allah, ba ama mala'iku, ba ama itace ko kunkaye ko dabbobi, babu abun bauta illallah, sai Allah shi kaɗai. Kenan duk abin da ake ce ma bauta kowane irin kala ne, to baya halatta kama annabi shi. Duk abin da ake ce ma bauta baya halatta kama wani ɗan adam shi, duk girman shi, duk matsayin shi. Wane ne wanda ya halatta kama ya bauta? Allah shi kaɗai. Sun san wannan shine ma'ananta, don haka suka kasa faɗi. Shi yasa ko da ma ya ce masu kalmar guda ɗaya ita ce kawai ku ce la ilaha illallah, su sai suka fassara, ko ba fassara ba ce suka yi? A ja'alal alihata ilahan wahida, su sai suka fassara abin da yake ne. Shin yanzu yana nihin da allolinmu gaba ɗaya mu daina bauta musu, dukkan mu taru mu bauta ma Allah guda, Allah guda ɗaya? Suka ce a wannan abu ne wanda ba yayyuwa, halittu muna da yawa, amma duk yawan mu gaba ɗaya mu taru ga Allah guda ɗaya. Wa qala al-kafir, Allah ta'ala ya ce inna hadha la shay'un ujab, lalle wannan wallahi abun mamaki ne. Kaga hada lamar kasam ko? Lalle wannan wallahi abun mamaki ne. Su babban abun mamaki ne wajen su a ce a bauta ma Allah guda ɗaya. Sai Allah ta'ala, wato ujab, wannan kalmar ta ujab, al'ajab da al'ujab, akwai wani suna karanta ta ma ujab, la shay'un ujab tare da tashdid. Kenan ujab, ajab ko ajib ko kuma ujuba a larabci dukkaninsu ma'anansu guda. Wanda suka yi ƙoƙarin bambancewa tsakankaninsu sun faɗi wani ɗan bambanci wanda wato ba bambanci ba ne. Don haka dai a taƙaice ujab da ajibu duka ma'anan shi guda. Allah ta'ala ya ce wan talaqal mala'u minhum, kuma sai wasu mutane suka tahi daga cikinsu. Almala'u kullum manyan mutane ko? Don almala'u ba gama garin mutane ba ne, manya-manya cikin mutane su ake ce ma almala'u. Me yasa ake ce masu almala'u da larabci? Kalmar almala'u da larabci daga mala'a ne ya mala'u. Mala'a shine ya cika ko? Mala'al ina abilma, ya cika kwano da ruwa. To almala'u saboda cika ido da suke. So waɗannan idan sun zo a wuri kawai sai su cika idon mutane. To shi yasa sai aka kira su da almala'u. Da haka manyan mutane su ake ce ma almala'u. To nan da Allah ya ce wan falaqal mala'u minhum, sai manya manyan mutane daga cikin su suka tafi. To a tsari na Allah tunda aka kafa duniya, Kullum waɗanda suke kokowa da gaskiya manya-manyan mutane. Manyan mutane masu matsayi, ko dai wanda Allah ya ba ɗaukaka ta mulki, ko kuma wanda Allah ya ba ɗaukaka ta arziki, ko kuma wanda Allah ya ba ɗaukaka wato ta wani abu. Akwai ma wanda Allah ya ba shi ɗaukaka ta ilimi. Mai ilimi ne shi, amma sai ya ɗora kuri da ilimin shi ya ƙibin daidai. Ba su ba ne Allah ya faɗi ƙarshen suratu Ghafir: falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al ilm. Lokacin da manzanninsu suka zo masu da hujjoji, sai suka ɗora kuri da ilimin da Allah ya ba su. Wannan kuma su ne Yahudawa ko da Nasarawa. Domin lokacin da Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu masu ilimi a duniya kamar Yahuda da Nasara. Su suka ɗora kuri da iliminsu. To, da haka shi mai ilimi sai ya ɗora maka kuri da ilimi, shi fa ba ajan shi haka nan kawai. Sai ta kawo maki sun iri-iri, wannan nihin ƙare ta kaza ko ya ƙure ka. Don haka Allah ta'ala wato ya ce, wan talaqal mala'u minhum, sai manya-manyan mutane daga cikin suka tashi suka bar wurin. Suka ce masauran animishu, kai ku tashi ku tahi. Wasbiru ala alihatikum, ku dage ku haƙure akan bautar gumakanku. Ana a suka ma junansu wasiya cewa gumakan nan fa sai fa mun tashi tsaye mun dagargaje, in ba haka ba wallahi raba mu za a yi da bautarsu. Ka karanta Suratul Furqan. Allah ta'ala ya ce wa idza ra'auka in yattakhidunaka illa huzwan a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula. Idan kafirai suka gane ka ba komi suke maida ka ba sai abin izgi. Suna nuna ka suna yanzu wannan shine Allah ya turo manzon, wanga shine dan aiken na Allah, wannan marayan na Abu Talib shine Allah ya aiko. Sai Allah ta'ala ya ce suna cewa in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Saura kiris shine in kada, saura kaɗan, la yudilluna an alihatina, wallahi da ya batar da mu akan bautar gumakanmu. Yayi yayi saura kiris mu bi shi, zaƙin baki gare shi, sai ka ji magana tashi kamar daidai. Saura kaɗan da ya kai mu ya baro ya raba mu da bautar gumakanmu, laula an sabarna alaiha, in ba dan da muka tashi tsaye ba muka dage muka mu junan mu wasiya cewa sai dai a kashe tsohuwa akan daudawata. Sai Allah ta'ala ce fa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba man adallu sabila. Sannu za su sani lokacin da za su ga azaba, za su gane wane ne yake bisa batacciyar hanya. To haka nan ma Allah ta'ala ya ce manya-manyan mutane suka ce wasbiru ala alihatikum, kawai ku daure akan bautar gumakanku. Inna hadha la shay'un yurad, lalle wannan wallahi wani abu dai ne ake nihi. Ma'ana la shay'un yuradu bi ahli al-ard, wani abu ne ake nihi da mutanen da suke bisa ban ƙasa. In dai ka wannan Allah ne ya turo shi aka ce a daina bauta alloli, to akwai mugun abin da ake son ya same mu. Kenan so ne ake yi mu daina bautar gumakanmu don ni'imomin da Allah ya mamu su ƙare mu tsiyaci mu talauci. So ne ake mu rabu da allolinmu, mu rabu da abin da muka saba, wani mugun abu da wasu alloba ta yi ta biyo baya. Akwai abin da ake ni la shay'un yurad. Wasu malamai sun ce la shay'un yurad abin da su kafiran Makka suke nihi, wannan wani abu ne ake nihi. Abinda ake nihin nan shine mu dawo mu bi shi ru, shi sai ya ɗaukaka, mu kuma mu ƙasƙanta. Za a ɗora ganin shi shine babba, mu ne ƙasa, alhali mu ne manya go. Don haka suka ce shine shay'un yurad, wani abu dai ne kawai ake nihi. Suka ƙara da cewa ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, mu ba mu taɓa jin wannan ba a cikin addinin ƙarshe, ba mu taɓa jin wannan labarin ba a cikin addini na ƙarshe. Wannan ne addini na ƙarshe? Sai malaman tafsiri suka ce shine addinin Annabi Isa. Haka Qurtubi ya fassara, haka Mujahid ya fassara, haka Abdullahi ibn Abbas ya fassara, haka Qatada ya fassara, haka Muqatil ya fassara da sauran tabi'ai. Suka ce wato ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, suka ce al millati al-akhirah huwa dinun nasrani, dinu Isa alaihi salam. Addini na ƙarshe shine addinin Annabi Isa. Suna nihin cikin addinin da Annabi Isa ya zo da shi, wanda shine ƙarshen manzannin da Allah ya aiko. Daga gare shi ba aiko wani manzo ba ko sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka ce su cikin addinin na ƙarshe ba su taɓa jin wannan magana ba an ce abota. Saboda me? Saboda kiristocin da suke riƙe da addinin Annabi Isa suna bautar wani Allah ko ba su bautar shi? Suna bauta ma wasu alloli. Shi yasa suka ce su ba su taɓa jin wannan ba a cikin addini na ƙarshe. Wasu malaman tafsiri suka ce abin da ake nihi da almillatul akhirah, addini na ƙarshe, suka ce abin da ake nihi shine Addinin Qurayshawa, ma'ana Yahudawa da Nasarawa, su da ke da ilimi, ba su taɓa gaya mamu ba cewa cikin addinin ƙarshe wanda Allah zai saukar wa annabin ƙarshe akwai cewa a bar bautar gumaka gaba ɗaya. Mu ba mu taɓa jin haka nan ba. Ma sami'na bi haza, ba mu taɓa jin wannan zancen ba, an ce zai kasance fil millatil akhirah, a cikin addinin ƙarshe. In haza illa ikhtilaf, kawai wannan ƙirƙiran ƙarya ne. Kaga nan ma sun jingina ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙirƙirar ƙarya ko? Na'am.
أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب؟ أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
Akan waɗannan ayoyi za mu tashi karatu na gaba idan Allah ta'ala ya samu na cikin masu rai. Abinda muka karanta na daidai, Allah ta'ala ya amfane mu da shi ya ba mu lada. Kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su kuma ya nuna mu su mu gyara. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، اللهم طهر قلوبنا من الرياء، اللهم طهر قلوبنا من النفاق، اللهم طهر قلوبنا من الرياء. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا إلى حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلينا من أنفسنا وأهلنا ومالنا ومن الماء البارد في حالة الظمأ. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف والمغفرة. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم تقبل منا تلاوة القرآن، وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من الخطأ والنسيان، أو تحريف كلمة عن موضعها، أو تغيير حرف، أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان، أو تأويل على غير ما أنزلته، أو ريب أو شك أو سرعة أو زيغ اللسان، فاكتبه منا على التمام والكمال المهذب من كل الألحان. واغفر لنا يا ربنا يا مولانا، لا تؤاخذنا، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين.
اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم يا جابر كل كثير ويا ميسر كل عسير، يسر علينا كل عسير، وتيسير العسير عليك يسير، وأنت على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في كل حين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، عدد خلقك ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك ما ذكره الذاكر الأخيار، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.